Bayan jimami da alhini da kuka mai yawa, a yau ne aka gabatar da huɗubar Juma'a a karo na farko a masallacin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi bayan rasuwarsa a jiya Alhamis. Rasuwar da ta ɗauki hankali ta janyo kuka mai yawa tare da addu'o'i ga al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. A yanayin da dakta ya mutu, yanayi ne da ake kyautata zato daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi: duk wanda ya mutu ranar Alhamis, ko tambayar kabari ba za a yi masa ba. Yana daga cikin alamomi na 'yan aljanna mutuwa daren Juma'a ko a yinin Juma'a din. Yabo na gari da dakta ya samu da irin addu'o'i da yadda duniya ta rincaɓe, duka alkhairansa ake faɗi. Idan wasu 'yan tsirari na suka saboda hikidi da adawa, amma mafi yawa suna yabansa ne, yayin da wasu ma daga ɓangaren 'yan adawa suka lazamci shiru, ba su ce komai ba, ba za su yi suka ba, ba za su yabo ba. To kaga yaban shine farin jaye. Zan iya cewa 98 cikin 100 na abubuwan da suke yabo a Bauchi yabo ne da fatan alkhairi tare da fatan dakta din yana aljannar Firdausi, saboda kyautata masa zato na ainihin raya aƙida da karantar da addinin Musulunci. Madalla da mutuwa irin ta al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya haska kabarinsa, ya ba wa iyalansa haƙuri. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabata muku da yanda wannan huɗuba ta gabata daga masallacin al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi rahmatullahi alaihi.
Ya ‘yan uwa musulmi, mune wa junanmu ta'aziyya na rashin wannan babban malami. Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mashi. Jama'a, mutuwa tana akan kowa, amma rashin babban malami irin wannan malamin to babban asara ce. Amma zuciya ta ji zafi. Qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib falan yadurru Allah shay'a wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi rashin lafiya kamar yadda malam yayi rashin lafiya. Manzon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya bashi sauƙi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar shi. Kamar yadda malam ya yi rashin lafiya, Allah ya bashi sauƙi, kuma Allah ya ɗauki rayuwar shi. Wannan sunna ce ta rayuwa. Ya ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi shirin tana nan a kaina ko a kanka an jima ko gobe. Wata rana wurin da kake dole za ka matsa, kujerar da kake a kai dole za ka sauka wani ya hau, mimbarin da kake a kai dole za ka sauka wani ya hau. Idan kai mai mulki ne, kada mulkinka ya ruɗe ka, wata rana za ka matsa wani zai zo. Wata rana Allah. Uwa musulmi, hadisi ya tabbata wanda al-Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaita daga babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ‘yan gidan shi ya ce, Allah maɗaukakin sarki baya fuzge ilimi daga bayin shi ko daga zukatan mutane fuzgewa. Allah maɗaukakin sarki yana janye ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai, har sai an wayi gari babu sauran wani malami, sai mutane su riƙi wasu waɗanda suke jahilai, su riƙa zuwa su ne masu fatawa, su ne masu tambayoyi, su kuma suna ba da amsoshi a bisa jahilci. Sai Annabi ya ce su ɓata su ɓatar. To wannan shine halin da ake ciki jama'a. Babu shakka akwai malamai a ƙasar nan jama'a, amma abin da muka rasa su waɗanne malamai ne masu istiƙama, su waye masu tsayin daka, su waye wanda al'amarin abin duniya bai dame su ba, su waye ba su damu su ɗinka riga ta naira 100,000 kaza ba, su waye ba su ba, su waye ba su damu ba da abin da za su samu a hannun masu mulki, ko su ba su ko kar su ba su, ba ma shi suke jira ba. Abin da suke so su faɗa wa al'umma gaskiyar da za su mutu su haɗu da Allah lami lafiya. Irin waɗannan malaman ne muka rasa jama'a.
Akwai malamai da yawa, amma mun yi asaran irin su Malam Ja'far a Najeriya, mun yi asaran irin su Malam Albani a Najeriya. Kusan ma iya cewa jama'a, wannan shaida ne da mutane suke faɗa, muna tabbatar da wannan shaidan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shaida haka. Mutane suna cewa kusan a yanzu a Najeriya, a iya abin da ya bayyana, Malam Idris ne ya rage mana wajen iya tunkarin gaskiya a faɗe ta, ko te daɗi ko kar te daɗi, bai dan ya ɓata maka rai ba, haka bai yi dan ya faramta maka zuciya ba, ya faɗe ta ne a matsayinta ta gaskiya. Shi ne kaɗai cikin waɗanda suka rage idan sun ga bid'a, sun ga ba daidai ba, kowa ya yi ta, ko da shi ya yi ta zai fito ya faɗa. Kuma duk yanda kuke da shi, ganin ido baya hana shi ya ci kai, zai faɗi cewa abin da wane ba daidai ya yi ba. Wannan abin shine muka rasa, shine abin da wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake nuni. Malamai, Allah Maɗaukakin sarki yana zare ilimi ta hanyar janye irin waɗannan malaman, sai a wayi gari babu sauran irin waɗannan malaman da za su faɗa wa mutane gaskiya. Da yawanci sun san gaskiyar, amma sai su kauce mata. Ya ku malaman iyayenmu, ina mana nasiha mu ji tsoron Allah, mu ɗalibanku ne, ku malamanmu ne. To don girman Allah, wannan mutuwar ta wannan malamin ta zama mana wa'azi, sannan ku iyayenmu malamai ta zama muku wa'azi. Ku gyara al'amura na rayuwarku, batun al'amura na shagaltuwa da al'amarin duniya ku watsar da shi. Ku ne kafa hujja da ayan Alƙur'ani wadda annabi da aka saukarwa ayar ba haka ya fassara ayar ba. So da dama sai ka ji suna cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min rizqi. Suna kafa hujja da wannan ayar, a ƙarƙashinta ne suke ganin dole malami yayi shiga irin ta ministoci, yayi shiga irin ta gwamnoni, yayi kaza abubuwa, ya hau manyan motoci don ka arena shi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaita, lokacin da matan manzon Allah suka yi mashi laifi, sai annabi ya musu yaji, ya saka rigar shi ba, jawo mayafin shi yayi a hannu ya taho zuwa ƙofar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya binkici yar shi Hafsa, ya kaza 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 kaza, an ce kuna mu annabi kaza kaza kaza, tace eh. Ya mata fada, ya ba ta shawarwari, sannan Umar ya fito ya nufi ɗakin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake, ya nemi izinin shiga wajen wanda annabi ya sa shi ya kula da ƙofar ɗaki. Ya je ya newa wa Umar izini, annabi bai ce ya shigo, bai ma ce mai komai ba. Umar ya dawo ya zauna, mutane suna ta kuka. Umar ya sake yunƙura ya ce, dan Allah ka koma wajen manzon Allah ka nema min izini. Ya sake komawa, annabi bai ce mai komai ba. Umar ya sake zama, bayan wani lokaci Umar ya ce sake komawa dai. Can dai annabi ya ce yi mai izini ce ya shigo. Umar ya shiga ɗakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya same shi yana zaune. Umar ya ce, ya manzan Allah, shin ka saki matanka ne? Sai annabi ya ce a'a, ban sake su ba. Umar sai hankali ya kwanta, sai ya dawo cikin hayyacin shi, tunda annabi bai saki matan shi ba. Daga nan sai Umar ya ce, ya manzan Allah, a ɗakinka da kake zaune babu wani kayan alatu, babu wani abin da za a ɗaga kai a sake kallo na ɗaukan hankali. Ba ka riƙi manya-manyan riguna ba, ba ka siyo manya-manyan kujeru ba, ba ka sa a yi ma kaza kaza ba, ga sarakunan Kisra da sarakunan kaza, sarakunan kafirai suna kaza suna kaza, ai kai ka fi dacewa kai haka. Wannan ita ce hujjan da waɗannan suke kafawa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kishingiɗi, sai tashi ya zauna, sai ce, ya Umar, waɗancan rabansu na lahira ne suke cinyewa a nan duniya. Kun ga annabi bai biya wa tunanin Umar ba, cewa ashe waccan ayar ba haka take nufi ba. Wata baiwar Allah ne, wata rana ɗanta ya rasu, saboda tsaban soyayya take son ɗan, an kai shi makabarta an rufe, shikenan sai ta zauna jikin kabarin tana ta kuka, ta sake ta kasa dawowa gida.
Annabi ya zo zai wuce sai ya ganta wajen kabari, ya ce ya ke baiwar Allah, ki yi haƙuri, ki ji tsoron Allah mana ki koma gida. Sai ta ce ka kiyaye ni, fita harkata, abin da ya same ni dan ba kai ya sama ba, shi yasa haka ke cewa in tafi gida. Sai annabi ya ce to me ya zafi? Annabi sai ya wuce ya tafi. Bayan manzon Allah ya tafi sai ake ce mata kin san waye kuwa? Ta ce a. Sai aka ce mata annabi ne fa. Landanan hankalinta ya tashi, ta tafi a firgice, ta je ta samu manzon Allah ta ce na yi haƙuri. Sai annabi ya ce haƙuri a karon farko ake wanda ake samun lada. Ashahid a cikin wannan hadisin da manzon Allah, saboda haka kun ga sai bata gane annabi ba ne, saboda ba wata shiga ta musamman yake ba. Jama'a, annabi shine abun koyin mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kuna da kyakkyawan abun koyi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya ku iyayenmu malamai, mu ɗauki mataki. Babu shakka munanan gurɓatattun aƙidu da masu neman lalata wa mutane addini da ƙoƙarin rusa Alƙur'ani da rusa manzancin manzan Allah da rusa hadisan annabi baki ɗaya, a nuna ba komai ba ne, tarkace ne, bola ne, suna nan suna ta ƙarfi a cikin ƙasar nan tamu jama'a. Masu iya karo da su su ne irin waɗannan malaman suke fitowa ƙarara su faɗi cewa abun ba daidai ba ne, ba sa mujamala. Ba za ka taɓa ganin su sun runguma ɗan bid'a an ɗauke su hoto suna murmushi ba, ba sa haka, ba sa haka. Saboda haka gaskiya suke fito bisa girmamawa da mutuntawa. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Muna neman irin su Malam Idris Abdul Aziz a ƙasan nan dan rusa wancan bid'ar, dan ƙoƙarin kare da gyara addinin mutane a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta mashi. Ta ɓangaren ɗalibanmu, ya ku ɗalibai, ku ji tsoron Allah. Malam ya rasu ya bar muku ga majalisi amana a hannunku. Malam ya rasu ga iyalan shi da makarantan shi da komai amana a hannunku. Ku ji tsoron Allah ku riƙe wannan amanar. Kada ku sake ku ɗaga ƙafa. A lokacin da Malam Albani ya rasu, Allah Maɗaukakin sarki ka yafe masu baki ɗaya. Akwai wani bawan Allah da ya zo daga Huntuwa. Sun yi ta'aziyya, ya juya zai tafi sai ya kamo hannuna haka muka taho. Sai ya ce malam, ine muku nasiha ku ji tsoron Allah. Kun ga zafin da ake cewa Malam Albani yana da shi? Ni kaina ina daga cikin masu zargin shi, ina ganin cewa ya cika zafi, kuskure yake a kai. Amma da na zo na ga markazin shi, na ga irin aikin da ya tinkara, sai na gane cewa a irin wannan ƙasan idan bai yi zafin ba da'awar ba za ta gudanu ba. Sai ya ce ine muku nasiha kar ku sake ku ɗaga ƙafa, ku take totur ya kai jikin kwano, kar ku ɗaga ƙafa. Idan kun ɗaga ƙafa babu shakka da'awan Albani ba za ta yiwu ba. Ina maimaita irin wannan nasihar a kanku, wallahi idan kuka sake kuka zama 'yan duniya, kuka nemi burgewa da yardan 'yan siyasa, da neman wane ku burge muna tare da wane, ai mu masu sassautawa ne, 'yan bida abokanmu ne, mu rungumi juna mu ɗauki hoto, ai mu ba masu tsauri ba ne, duk sai kun haɗu da waɗannan abubuwan. Dan sanda Malam Albani ya rasu, ƙarara wani ya zo yake ce mana ka na gaskiya, wai dan ka faɗa a ga wai ba za a yi da kai ba, za a baka kaza ba. Idan Allah ya rubuta zai baka kaza, wallahi sai ka same shi. Dukkan mu mun san hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya faɗa wa Abdullahi dan Abbas cewa duk abin da ya same ka dama Allah ya rubuta abin zai same ka, abin da ya kucce maka bai same ka ba dama Allah bai kaddara abin zai same ka ba. Ku gudanu akan wannan imanin, ku samu dakewan zuciya. Muna ba ku haƙuri, muna ba junanmu haƙuri da dukkan masoya waɗanda suke farin ciki suke murna. Murnan mutuwa murnan banza ce, wata rana tana kanka, rigar wata rana za ta shiga wuyarka, wata rana kai za a ɗauka. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadaba'a mahmulu. Duk wani ɗan da ɗan adam ya haifa, duk wani ɗan da mace ta haifa, wallahi duk yanda ya daɗe a duniya, komin daren daɗewa, wata rana sai kaga an ɗauke shi a makara za a kai shi kabari. Babu kowa sai ya tafi.
Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu da alkhairi. Allah ka gafarta wa Malam Idris Abdul Aziz, Allah ka yafe mai, Allah ka haskaka kabarin shi, Allah ka sanya kabarin shi ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, yadda Malam Idris ya mutu a daren Juma'a, Allah ka sa ya mutuwar shahada. Ya Allah ka sa ya yi mutuwar shahada. Ya Allah ka sa ya mutuwar shahada. Tsoron Allah, ku sa ido ƙware da gaske game da yanayin tarbiyyarsu, domin so da dama illar da take faruwa idan aka ce malami ya kwanta ya rasu, sai 'ya'yan da iyalan su shiga cikin halin tagayyara. Wa zai tsayin daka wajen masu tarbiyya? Kada a riƙa cewa ɗan gidan malam ne, ai kaga yaron ma gashi na neman lalacewa. Me kuka yi? Me kuka yi al'umma? Me kuka yi ɗalibai? Me kuka yi? Kuna kula da tarbiyyarsu? Ya karantar da su aƙida? Ya nuna musu manhajiya na Ahlus sunna? Kun ci gaba da haka? Ko bayan kwana biyu a ɗabi'ar mu da muka saba da ita shikenan kawai sai mu watsar mu ci gaba da harkokin gaban. Bar iyalai, kai ma za ka mutu za ka bar iyalai. Ko kana son ƙasƙanci da wulaƙanci ya hau akan su? Ba ka son haka, to kar ka so ya hau akan na wani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ta shine ya leƙa zuciyansu ya tabbatar da sun yadda da Allah. Shi yasa sai Allah ya ce ya yadda da su, kuma sai ba da shaidan su ma sun yadda da Allah. To sai Allah ce to idan mun yi irin imanin da suka yi mun samu shiriya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine abun kwaikwayon mu. Saboda haka jama'a, duk wanda ya zo ya ta'aziyya to ya ji tsoro yi kyau. Ya ƴan uwa musulmi, kafin in dakata ina so in ƙara tunasantar da mu wani abu mai muhimmanci, shine tsayuwa akan gaskiya, tsayuwa akan amana, shine alwafa'i. Malam ya zauna da mu cikin amana, to yanzu za mu gane cewa zaman da ya da mu na amana, za mu ɗora wannan amanan akan ɗaliban shi da iyalan shi da 'ya'yan shi koko yaya. Shine wafa'i jama'a. Idan mutum babu shi nan zai gane ko za ka gane suwaye masoyin shi na gaskiya, suwaye kuma ba dan Allah suke tare da shi ba, za su janye za su yi gaba. Wanda kuma suke tare da shi saboda Allah za su ci gaba saboda Allah ɗin, dan dama Allah Maɗaukakin sarki ne ya haɗa su, sun haɗu ne dan Allah. Ine mana wannan nasihar mu kiyaye waɗannan abubuwan jama'a. Sannan ya ƴan uwa musulmi, ina ƙara tunasantar da mu dukkanmu mabiya da sauran ɗalibai da masu zuwa karatuttuka, ya zama kana zuwa karatu ne saboda Allah. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Su zama mutanen kirki, su zama sun gado irin abin da ya bari. Ya Allah ka shirya mai ɗaliban shi, ya Allah ka daidaita kawunansu, ya Allah ka ɗora su akan gaskiya. Allah muna roƙonka, ‘'yan uwa baƙi da suka zo da wurare mabambanta, Allah ka sa kowa ya koma gidan shi.